Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, kuna gani dai nan ofishin jakadancin Amurka ne da yake Pakistan. 'Yan gari sun taru suna zanga-zanga ta a kori ƙasar Amurka. Suna ma ƙoƙarin rushe ofishin domin ƙiyayya da ƙasar Amurka akan abubuwan da take aikatawa. Duniya fa ta fahimci duka manufar wannan ƙasar da makircin Amurka. Duniya duk ta gane. Ba wai Pakistan kaɗai ba, duk ƙasashen Larabawa nan mutane jama'a sun tashi suna zanga-zangar ƙin goyon bayanta. A Afirka ne kawai ban gani ba, amma ƙasashen Larabawa duk sun fara. Turkiyya ma an yi wannan. Gashi nan a Turkiyya ma nan inda suke ta kokoyi da jami'an tsaro. Nan ma duka ta rigima ce ta ba sa goyon bayan Amurka. To, Amurkan ta fahimci hakan, duniya tana neman juya mata baya. Shi yasa suke neman kare kansu. Suna son ta ko ina ma su ɗora ma ƙasar Iran laifi. Shi ko abin ya fito ƙare-ƙare. Kowa ya san ita ta fara tsankwala ƙasar Iran. Kowa ya san su waye 'yan ta'adda, amma ƙoƙari yake jingina ma Iran ta'addanci. Gashi nan inda ake tambayar shi. Wani ɗan jaridar BBC yana tambayar Marco Rubio, shin za ku iya gaya mana abin da kuka sani ko abin da gwamnati ta sani game da harin da aka kai a kudancin ƙasar Iran, wanda Iran ta ce kun kashe mutane kusan 53 'yan makaranta, ciki har da yara? Sai ya ce, game da wannan rahoton zan tura ku inda ya dace. Ba wai ba na son bayar da amsa ba ne, saboda ba na son in ba da bayanin da ba daidai ba. Ma'aikatar tsaro za ta bincike wannan lamarin. Idan har mu ne muka kai hari, za a sanar da ku amsar tambayar ku. Amma ban yarda cewa wannan makami na Amurka ne, domin Amurka ba za ta taɓa kai hari da gangan kan 'yan makaranta ba. Abin da muke kai hari a kai shine makamai, wuraren da ake ƙera su, wuraren harba su da kuma jirage marasa matuƙa, wato drone. Wannan shine abin da muke mayar da hankali a kai. Amma ba mu da wata sha'awa ko dalili na kai hari kan wuraren fararen hula. Amma ita Iran tana kai hare-hare kan wuraren fararen hula, kamar yadda kuka gani suna kai hari kan otal-otal, ofishin jakadanci, filayen jiragen sama da wuraren mai. Sai ɗan jaridar ya ƙara masa tambaya cewa, idan har an kashe yara fa, mai za ku ce? Sai ya ce, idan hakan ya faru abun baƙin ciki ne matuƙa, amma ba zan iya yin cikakken bayani ba saboda ban da cikakkun bayanai. Amma abu ɗaya da yake a fili shine Amurka ba za ta taɓa kai hari da gangan kan 'yan makaranta ba. Su kuma suna kai hari da gangan kan fararen hula domin su gwamnati ce da ke tallafawa ta'addanci kuma suna aikata shi. Wai Amurka ce za ta ce ma wasu 'yan ta'adda, domin su ba su san yadda ake kallon su ba ne ko? Ai duk duniya ta shaida babu wasu manyan 'yan ta'adda irin ku. Har za ku kira wasu 'yan ta'adda. Da ku da su wa fara kai ma wasu hari? Kenan wa ya cancanci a ce ma ɗan ta'adda?